Wasu jami'an rundunar sojojin Najeriya shida sun rasa rayukansu yayin da dakarun sojan suke ƙoƙarin daƙile wani harin kwanton ɓauna da ake zargin 'yan ta'adda ne suka kai a jihar Kaduna. Lamarin ya faru ne a jiya da yamma, wato jiya Litinin da yamma, lokacin da sojojin ke gudanar da sintiri a yankin Cikun da ke ƙaramar hukumar Igabi ta jihar Kaduna. Rahotanni sun ce harin ya zo ne daidai da lokacin da rundunar sojojin ke ci gaba da ƙara matsin lamba kan masu ɗauke da makamai da ke addabar jama'a a hanyar Kaduna zuwa Zaria da sauran sassa da ɓata garin ke da mafaka. Majalisar Dattawan Najeriya ta buƙaci gwamnatin tarayya da ta haramta shigo da dukkanin nau'in kayan yadi daga ƙasashen waje don farfaɗo da masana'antar yadi ta cikin gida. Majalisar ta ce matakin zai taimaka wajen bunƙasa masana'antun yadi da samar da ayyukan yi da kuma farfaɗo da tattalin arziki a ƙasa. Sanatocin sun bayyana cewa masana'antar yadi ta Najeriya ta taɓa ba da muhimmiyar rawa wajen samar da ayyukan yi, amma ta fuskar koma baya kan wato baya sakamakon yawaitar shigo da kayayyaki daga ƙasashen waje. Majalisar ta kuma yi kira ga gwamnati da ta ƙara tallafawa masana'antun cikin gida domin su sami damar haɓaka ayyukan yi da ƙara yawaitar samar da kayayyaki a ƙasa. To nan kuma hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC ta bayyana cewa jam'iyyun siyasa za su fara tura bayanai na 'yan takarkarinsu domin zaɓukan shekarar 2027 daga ranar 26 ga watan Yuni. Hukumar ta ce an tanadi wannan lokaci ne domin baiwa jam'iyyun damar dukkanin ƙa'idoji da suka shafi gabatar da sauye-sauye na 'yan takara. INEC ta yi kuma yi kira ga jam'iyyun siyasa da su tabbatar sun karɓi dukkanin ƙa'idoji na jadawalin ayyukan zaɓe domin kaucewa matsaloli da ka iya tasowa a gaba. Hukumar ta jaddada aniyarta na gudanar da sahihan zaɓe cikin gaskiya da adalci a faɗin ƙasar nan. Anan kuma dai shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya amince da kafa kwamitin gaggawa kan kariya daga cutar Ebola da sauran barazana ga lafiya. Haka kuma ya sahale sakin naira biliyan 10 domin ƙarfafa mataki na rigakafi daga shirin daƙile yaduwar cututtuka a ƙasar nan. Kwamitin zai haɗa da jami'an gwamnati daban-daban kuma zai mayar da hankali kan ƙara tsaurara bincike a filayen jiragen sama da inganta cibiyoyin killace marasa lafiya a ƙasar nan. Gwamnatin ta ce matakin na daga cikin shirin kare lafiyar al'umma da hana shigowar cututtuka ta cikin ƙasa. Duka-duka iyakacin labaran kenan a madadin tashar Kano Live 24 da ke yada shirye-shiryenta a dandalin sada zumunta na zamani da suka hada da Facebook, YouTube da TikTok. Khalid Yusuf Idris nake cewa mu yi lafiya jama'a, bi salam.